Sauti na 34, tarbiyyar yara, da yake zuwa muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Rashin samar da fagagen wasanni da hawan dawakai da iyo a ruwa da sauran wasanni har da ma na wasa ƙwaƙwalwa ya sanya ana yawan kuka kan cewa dawakai sun taka mutane a cikin gari, sun ji musu ciwo. Lissafin ba haka yake ba a ƙasashen da suka ware filayen da yara za su je su hau doki su sukuwa, amma a ƙasashe irin waɗanda ba a san ƙimar inda za a ware domin walwala da annashuwar samari ba, kullum matsalar shine an jewa na ciwo a titi kaza, a lango kaza, a layi kaza da makamancin wannan. Babban matsalar tana ga shugabanni masu zalunci da rashin tunani da hankali, waɗanda hatta da filayen da za a yi wa yara domin su yi sukuwar doki ba su bari an tabbatar da shi ba, sun sayar da shi an yi gidaje, an cushe lungunan baki ɗaya. Hatta da inda mutane za su zauna ɗin ba su tsaya an yi shi yadda ya dace ba saboda ƙarancin tunani da hankali. Wannan kuma zai sa tun da akwai shugabanni sakarkaru waɗanda suke da ƙarancin sanin ƙimar ɗan adam da ma aiki da abin da yake ƙimar ɗan adam da walwalar samari da yara, saboda haka za a samu sakamako mummuna na ƙorafe-ƙorafe da muka ambata. Addu'a ga 'ya'ya tana daga cikin sinadari babba wanda za mu ga ya zo a cikin littafin Ƙur'ani mai girma. Wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun rabbi ij'alni muqimas salat wa min dhurriyyati wa aslih li fi zurriyyati. Cikin Furqan ayata 74, Ibrahim ayata 40, Ahqaf ayata 15, a cikin littafin Alfirdaus juz'i na 2 shafi na 213, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa addu'ar mahaifi ga 'ya'yansa kamar ruwa ne a wajen gyara shuka. Akwai iyayen da suka gafala kan wannan matsala muhimmiya. Yana da mahimmanci sosai musan wannan al'amari mai girma ne. Rahama Allah ta tabbata ga wanda ya taimaka wa ɗansa akan biyayya gare shi, yana kuma yafe kurakuran 'ya'yan nasa, yana kuma addu'a gare su tsakaninsa da Ubangiji. Wato a ɓoye bawa yana wa yaransa ko 'yarsa addu'a, wannan yana da muhimmanci sosai. Tarihi Isfahan juz'i na 1 shafi na 226, Alfirdaus juz'i na 3 shafi na 212, Bihar juz'i na 104 shafi na 98. An hana yi wa 'ya'ya mummuna addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa kada ku yi mummuna addu'a kan ku, kada ku yi mummuna addu'a kan 'ya'yanku, kada ku yi mummuna addu'a akan dukiyoyinku. Sahih Muslim juz'i na 4 shafi na 2304. A wata ruwaya, kada ku yi mummuna addu'a kan 'ya'yanku domin kada ya zamanto ya yi daidai da lokacin da aka amsa muku. Tarihi Asbahan juz'i na 2 shafi na 296. Imam Sadiq, amincin Allah ya tabbata gare shi, yana cewa duk mutumin da ya wa 'ya'yansa mummunan addu'a, Allah zai gadar masa da talauci. Iddatu Da'i shafi na 80, Bihar juz'i na 104 shafi na 99. Mu sani yi wa 'ya'ya mummunan addu'a ba abin da zai kai mu sai ga taɓewa da baƙin ciki da talauci. Na san gidajen da ba abin da ke fitowa daga iyayen sai kai tsinanne, kai la'ananne. Gaba ɗaya gidan da suka taso baƙin talauci da musiba da iyayen da 'ya'yan da fitintunu iri-iri, da ƙarshe ma ɗaya bayan ɗaya 'ya'yan suka ringa mutuwa har suka ƙare, alhali ga iyaye kuma sun tsufa, tsufa mai nauyi da ba abin da za su iya kawo kansu. Imam Zainul Abidin, addu'ar Imam Zainul Abidin ta alheri ga 'ya'yansa shahararriya ce, yayin da yake cewa ya Ubangiji, ka yi min baiwa da wanzuwar 'ya'yana, ka kuma gyara min su, ka kuma ji yadda ni daɗi da samuwarsu. Ubangiji, ka tsawaita rayuwarsu, ka kuma jinkirta ajalinsu, ka ƙarfafi rarraunansu gare ni, ka sanya lafiya a jikinsu da addininsu da halayensu, ka sanya lafiya a cikin kawukansu da gaɓoɓinsu da sauran al'amura a cikin wannan addu'a masu muhimmanci wanda Imam Zainul Abidin wa Sayyidus Sajidin, amincin Allah ya tabbata gare shi, imami na huɗu, wasiyan manzon Allah, yake wa ‘ya'yansa a Sahifar Sajjadiyya, shafi na 105, addu'a ta 25. Wannan addu'ar ana yin ta ne domin shiryar ‘ya'ya da gyaran lamarinsu. Raka'a huɗu ce. A raka'a farko za a karanta Fatiha da wannan aya ta 138 ta Suratul Baqara: Rabbana waj'alna muslimaini lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. A raka'a ta biyu, bayan an karanta Fatiha, sai a karanta aya ta 40 ta Suratu Ibrahim da aya ta 41 sau 10: Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. A raka'a ta uku, bayan an karanta Fatiha sau ɗaya, sai a karanta wannan aya sau 10: Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Aya ta 74, Suratul Furqan. A raka'a ta huɗu, bayan karanta Fatiha, sai a karanta wannan aya ta 15 daga Suratul Ahqaf sau 10: Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mal salihan tarda wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayk wa inni minal muslimin. Bayan sallama daga raka'a ta huɗu, sai a karanta wannan aya sau 10: Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. An karanta sau 10, an kammala wannan sallah. Raka'a huɗu ce a fahimta. Bayan raka'a ta biyu fa akwai sallama, sannan a tashi a zo da raka'a ta uku da ta huɗu, a sake yin sallama a karanta. Wannan sallah ce domin neman shirya 'ya'ya da gyaransu. A tsananta sosai wajen yi wa 'ya'ya addu'a kyakkyawa domin Allah ya gyara mana su ya kuma sanya su sanyin idanunmu. Wannan matsala ce muhimmiya sosai wajen samar da zuriya ta gari, manyan gobe. A kiyaye harshe, a san wace kalma za a yi amfani da ita ga 'ya'ya. Duk sanda suka yi ƙiriniya, 'yan albarka ku bari. Duk sanda suka yi wani aiki, barakallahu fikum. Duk sanda suka yi wani abu, Allah dai ya shiryar da ku. Maimakon kai 'yan kaza kaza, kai lalatacce, kai banza, za ce kai Allah ya shiryar da kai wannan yaro, Allah ya daidaita lamarin ka wannan yaro, ko Allah ya shiryar da ke wannan yarinya, Allah ya daidaita lamarin ki wannan yarinya. Waɗannan su ne kalmomin da suka dace su ringa fitowa daga bakin iyaye. Mu sani idan yara suka lalace, farkon wanda zai girbi bala'in lalacewa su ne iyaye, sannan sai 'ya'yansu. Saboda idan lalataccen yaro ya taso lalatacce, ko ya aure ya 'ya'ya yana nan lalatacce, lalacinsa da munanan halayensa, 'ya'yansa za su girbi wannan mummunan hali. Idan haramun yake kawo musu, zai haifar al'umma 'ya'yan da suke ba komai sai haram a jikinsu, kuma sabo da yin sabo gare su zai zamanto mai sauƙi. Wannan yana nufin al'umma tana cikin garari da musiba. Idan yara suka lalace, bayan iyaye sun tsufa, za su girbi sharrin wannan lalacewa. Wani lokaci da ƙarfinsu ma za su girbi ɗacin wannan lalacewar. Sau da haka a san kalmomin da za a yi wa yara. Lalacewarsu musiba ce ga iyaye da dangi da al'ummarsu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.